والشكر لله والثناء على الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu girma, hudubar mu a yau tana kiranmu ne zuwa ga wata ɗabi'a kyaukyawa daga cikin ɗabi'a wanda addinin Musulunci ya ainihin ɗorawa kowa daga cikinmu ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a. Wata ɗabi'a ta shirya sadar da zumunta. Sadar da zumunta wata ibada ce mafi girma, sannan kuma yanke zumunci yana daga cikin sharri, yana daga cikin bala'i da masiba. Wanda yau idan muka kalli yadda duniya take, zumunci ya zamanto sai wane da wane ko kuma jari hujja. Ya daga cikin abin da ke ka bala'i da masiba ga al'umma yin sakaki da zumunta. Idan muka kalli ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa dai waɗanda suke kwaɗaitar da mu akan mu dage mu riƙa sadar da zumunci. Haka kuma ayoyin Alkur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa suke tsoratar da mu mu yi hankali da abin da ya shafi yanke zumunta. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ba da kowane haƙƙi ga mai shi, mu sadar da zumunci ga 'yan uwanmu. Ubangiji ta'ala yakan rubuta mana lada mai yawa ya kuma tsiratar da mu daga azabar Allah. Da haka 'yan uwa musulmi, sadar da zumunci wani haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora a wuyan kowa. Ba wani wanda aka sauke mai zumunci a rayuwa. Wajibi ne, kamar yadda ka san wajibi ne ka yi sallah a matsayinka na musulmi, to wajibi ne ka riƙa sadar da zumunta. Don haka mu sani cewa Ubangiji tabaraka wata'ala ya ƙarfafa sadar da zumunta a ayoyi da yawa na cikin Alkur'ani mai girma. Misali, cikin Suratul Isra, Ubangiji ta'ala ya ce ku bawa makusantanku haƙƙinsu, shine zumunci. Haka ku baiwa talakawa haƙƙi, ku baiwa matafiya haƙƙi a cikin dukiyar da Allah ya baku, kada ku zamanto masu almubazzaranci. Duk mutumin da yake almubazzaranci ya zamanto dan uwan shedan ne, shedan kuma yawan kafirci daga Allah. Da haka ƴan uwa masu girma, ƴan uwa imani, saboda girman sadar da zumunci, Allah madaukakin sarki sai ya sanya shi shine wani gimshiki ko tubali na kyawawan ɗabi'u, halaye na gari ga al'umma. Idan al'umma tana zumunci, za a ga halayensu na da kyau, ɗabi'unsu na da kyau, addininsu yana karɓuwa a wajen Allah. Amma idan suna yanke zumunta, to za a ga ɗabi'unsu sun lalace, al'amuransu sun dagule. Shi yasa sadar da zumunci yana daga cikin ƙofofi na alkhairi. Babu wata al'umma da ta yi addini a nan doron ƙasa face sai da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mata yin zumunci. Shi yasa Allah ya faɗi a cikin Suratul Baqara, ya ce ku tuna lokacin da muka yi alƙawari da Bani Isra'ila, muka ce kada su bauta kowa sai Allah, su kyautata wa uwayensu, su kyautata zuwa ga ainihin makusanta da marayu da talakawa. Idan sun tashi faɗin magana su faɗi mai kyau, sannan su tsaye da sallah, su ba da zakka. A cikin wannan ayal, magana mafi girma shine abubuwan da Allah ya tattaro gaba ɗaya ya ɗora Bani Isra'ila shine sadar da zumunci. Akwai wani sahabi mai girma, Abdullahi ibn Salam, sanannen sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah da tijawa. Yace ranar da ya ga manzon Allah ya zo Madina, da ya tsaya, magana ta farko da ya fara yi, waɗansu abubuwa da guda huɗu ya umarni mutane da shi. Sai ya kasu a jere, ya ce ya ji manzon Allah da ya tsaya a garin Madina, mutane sun zo tarbe, sai ya ce aihon nas, ya ku mutane, ku riƙa yaɗa sallama a junanku, idan kun ga muku ce assalamu alaikum. Sannan kuma ku riƙa ciyar da abinci wanda ba shi da shi, idan kana da shi ka taimaka mai. Ba ibada mafi girma a waɗansu lokuta sama da ka ɗauki abinci ka bayar da shi zuwa ga mai buƙata. Abu na uku sai ya ce ku riƙa sadar da zumunci. Abu na huɗu sai ya ce ku riƙa yin sallah da daddare a lokacin da kowa yake jin daɗin barci. Idan kun gama waɗannan ayyukan guda huɗu, za ku shiga aljannar Allah salim alim. Kaga ashe waɗannan ayyuka guda huɗu su ne ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara gina al'umma musulmi akai. Da zarar an yi sako-sako da su, to ɓarna tana shigowa. Abu na farko shine yawan sallama. Ku yaɗa sallama a junanku. Manzon Allah ya ce idan kuna tahiya da juna ku biyu, in wani itace shiga tsakaninku ko foto, ɗaya yayi dama ɗaya ya hagu, in kun sake haɗuwa ku ce assalamu alaikum juna. Idan ka shigo gurin mutane ka yi sallama.
In ka tashi zaka fita ka yi sallama, in ka dawo ka sake sallama, kala ce ka wannan sallama ta yi yawa. Manzo Allah ya ce ku yawaita sallama a junanku, wanda ko sani kuma ya sallama, wanda babu ku sani ba kuma ya sallama. Kenan abu na biyu sai ya ce ku riƙa ciyar da abinci, musamman irin lokacin da mutane suke buƙata, lokuta irin na yanzu. Wani zai tashi ba shi da shi kun bai san inda zai samu ba. Idan ka san shi ba sai ya ce wani taimaka ni ba, ka taimaka mishi. Ya daga cikin ayyuka mafi girma wanda ke ba da dama ka shiga aljanna salim alim, ba wata wahala. Abu na uku shine yawan sada zumunci. Yawan sada zumunta ya daga cikin ibada wanda take shigar da mutum aljanna ba tare da wahala ba. Abu na huɗu shine yawan sallar dare. Wani sahabi ya ce na yi wa manzon Allah hidima, sai annabi ya ce ka tambaye duk abin da kake so yau zaka samu. Sai ya ce ina buƙatar maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Sai ya ce baka da wata buƙata sai wannan? Ya ce ita kaɗai ce ya Rasulullah. Ce to in ko wannan ce buƙatar ka, sai ka kawo mana gudunmuwa da taimako ta yin sallar dare. Ashe sallar dare din da aka juya aka zo tana daga cikin hanyar da mutum yake bi don ya samu shiga aljanna. Da haka yan uwa, ladan sadar da zumunci wani lada ne wanda Allah yake gaggauta biyan ka tun a nan duniya, ba sai an je lahira ba. Tare da cewa duk wanda ke sadar da zumunta, bayan abin da Allah zai bashi a nan duniya na bonus, yana kyakkyawar makoma ranar tashin alkiyama. Hadisin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so Allah ya shimfiɗa masa arziki, Allah ya wa zuriyar shi ta zama mai albarka, to ya riƙa sadar da zumunci. In dai kana son arziki a wajen Allah, arziki ba kuɗi ba, ka san kuɗi daban arziki daban. Allah yana iya baka kuɗi kuma kai ba mai arziki ba ne, kaga ba su ma iya biya maka buƙatar kanka da kanka balle ka taimaki wani. Wannan kai mai kuɗi ne ba mai arziki ba. Amma Allah ya baka rufin asiri, ba abin da zai gagare ka, duk wanda ya zo kuma zaka taimake shi, wannan shine arziki. To wanda yake so Allah ya yalwata mishi arziki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya riƙa sadar da zumunci. Wanda yake so zuriyar shi ta zamanto mai albarka, ɗiyanka ba bara gurbi, kowanne yana amfanin ka ya amfani al'umma, jikokinka haka. To wannan abin da ke baka wannan damar a rayuwa shine ka riƙa sadar da zumunta. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Shi yasa manzon Allah ya ce kowanne daga cikin ku ya riƙa neman sanin dangin shi, ba dan komi ba illa dan ya sadar da zumunci. Kullum ka riƙa bincike adadin danginka, ɓangaren uwa, ɓangaren uba, kai dangantaka bata tsaya akan waɗanda kuke jini ɗaya ba, har wanda auratayya ta haɗa ku da su danginka ne. Ka riƙa sanin menene alaƙarka da dangin matarka, karamar da babba, dan ka sadar da zumunta tsakaninka da su. Saboda yana daga cikin zumunci ƴan uwanka na jini da waɗanda auratayya ta haɗa ku, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani sahabi mai girma ana ce da shi Abubakar ta ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani zunubi wanda Allah yake gaggauta kama mai yin shi kamar zunubi guda biyu. Mu kiyaye laifuka guda biyu, ba laifin da Allah yake gaggauta kama mai su tun a duniya kamar su. Abu na farko sai manzon Allah ya ce zalunci. Inda kai wata zalunci fa, to babu shakka Allah madaukakin sarki yakan damkar ka ba tare da wahala ba. Sannan sai yanke zumunta. Duk wanda yake yanke zumunci, Ubangiji tabaraka wata'ala yakan gaggar kama shi da azaba tun a nan duniya. Zaka sanar da zumunta ƴan uwa ke daga cikin abin da yake furilla ne ga kowane musulmi. Ko da kai an yanke zumuncin tsakaninka da mutanen, ka yi ƙoƙari ka riƙa sadar da zumuncin. Abu Zar Gifari, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiya waɗansu ababe guda biyar. Manzo Allah ya kira Abu Zar Gifari ya ce ya Abu Zar Gifari, ina maka wasiya ka kiyaye waɗansu abubuwa guda biyar. Abu Zar Gifari yana alfahari da wannan wasiya da manzo Allah ya mishi. Wasiya ga sahabi kwara ɗaya kamar wasiya ce ga dukkan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan mu ma mu ɗauka mu yi aiki da ita. Yace wasiya ta farko, masoyina Annabi Muhammad, inje Abu Zar Gifari, ya mini wasiya kullum kada riƙa kallon wanda ya tsere ne, mana ta ɓangaren abun duniya, kullum kada riƙa kallon hannun waɗanda sun fika, ba za ka wa Allah godiya ba. Yace riƙa kallon waɗanda suke ƙasa da ni, wannan shi zai ba da dama in wa Allah godiya akan ni'imar da ya mini. Wannan wasiya ta farko kenan. Wasiya ta biyu, ya ce ya mini wasiya akan in riƙa ƙaunar talakawa wanda ba su da shi, in riƙa san su, in riƙa zama cikin su, in riƙa hira da su, ina tattaunawa tare da su, ina kula da su. Wannan yana daga cikin wasiya ta biyu wanda manzo Allah ya wa Abu Zar Gifari. Wasiya ta uku, ya ce ya mini wasiya in riƙa sadar da zumunci tsakanina da dangina. Yace ko da kuma sun yanke maka. Manzo Allah ya ce mi saboda me yasa akwai dangin da kai kana ziyara zuwa gare su amma su ba ruwan su, kila baka da abin da zaka ba su ko kuma wani abu makamantan haka. To sai manzo Allah ya ce mishi ka riƙa sadar da zumunci zuwa ga danginka. Sai ya ce Sannan kuma ya mun wasiya akan kai in ji tsoro zargi akan abin da ya shafi addinin Allah ga kowa. Kar in ji tsoron laumata la'im, zargin mai zargi akan abin da ya shafi gaskiya. Abinda malamai suke ce, ka guji abin zargi, kar ka guji zargi. Ma'ana duk laifin da za a aikata a zargi mai shi kada ka yi, amma in an zarge ka baka yi ba, to wannan kar ka yi gudun shi, saboda a daɗe ana yi sai gaskiya. Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai wani mutum ya zo ce, ya ma'aikin Allah, inna li qurabatun, ni ina da dangi sosai, asiluhum, nakan yi zumunci tsakanin da su, amma kowa a cikin su ya yanke zumunta, ba mai zuwa inda nake, in ban je ba ba mai zawwa. Ina kyautata musu akan dukkan al'amarin rayuwa, amma su in sun tashi wasu suna muna namu ne. Sannan nakan yi haƙurin dukkan abin da yake tsakaninmu na saɓani, su kuma ba sa yin haƙuri a kai da ɗan abu kaɗan sai su mun jahilci da wauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, in har ka kasance haka kamar yadda ka faɗa, kamar kana ɗaukar ramshin wuta ne kana watsa musu, ba makawa akan wa'annan dangin naka dukka sai Allah ya bayyana ka, ya baka nasara a kansu. Wanda daga cikin sahabbai ya ce ya ga wannan sahabin a ƙarshe shine gubernar kin garinsu. Ɗaukakar da Allah ya bashi ta arziki da duniya, har ya bashi ta mulki ma, shine shugaba na jihar su gaba ɗaya. Me ya bashi wannan haƙuri wai da yake yi akan cutarwar danginsa da suke masa? Ba sa zumunci shi yana yi, ba sa kyauta mai shi yana kyauta musu, ɗan abu kaɗan ba sa haƙuri a kan shi sai su ɗauka mai mataki, shi kuma sai haƙuri a kai. Sai ce in har ka kasance kamar yadda ka faɗa, to kamar rabshi kake watsa musu, kamar ƙasƙantar da su ne kake yi. A ce yan uwa masu girma, idan an cutar da kai, musamman ɗan uwanka ɗan uwanka ne, danginka danginka ne. Kar ka ɗauki gama garin mutane da danginka ba ɗaya ba ne ba. Abubuwan da ba za ka haƙurce a wani ba, ya kamata danginka ka yi haƙuri. Amma yau za ga tsakanin dangi da dangi, ɗan uwa da ɗan uwa, ɗan abu kaɗan an tafi shari'a, an ta yi kohar mai gari, an ta yi jandarmeri, an ciro convocation ta komisariya, an ta yi gaban alƙali, an ce wai ni a samun tsakani ɗan uwan shi ne, amma na ce wai a sa mai tsakani da shi, wai a sa laya. Ɗan uwan shi ne fa na jini, ba zai iya haƙuri ba. Wannan ba mu ɗauki wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wajibi ne kai haƙuri da ƴan uwanka, ƴan uwanka ƴan uwanka ne, ba yanda za a yi ka cire alaƙa tsakaninka da ƴan uwanka da Allah ya haɗa. Wajibi ne ka yi haƙuri, ka jure, ka zamanto kana zumunci tsakaninka da su. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa shi zumuncin da Allah yake magana, gangariyan zumunci, ba shine zumuncin da cewa su ware duk sabgar da ake a gidan nan sai sun zo, muwa bari mu je, duk abin da ya same ni wani yana zauwa, ni ma bari in je. Wannan ba shi ne zumunci ba, wannan ramuwa ce. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zumuncin da Allah yake magana shine zumuncin da zaka tashi taƙim taƙim ka je ka ko da ba a zo maka. Wannan shine zumuncin da Allah yake so. Karka ce a wai sai ana yi da kai zaka yi, dan uwanka dan uwanka ne. Wajibi ne mu san da wannan. Ya ƴan uwa masu girma, wallahi ƙarƙashin yanke zumunci akwai bala'i da yawa, akwai shu'umi, akwai sharri, akwai kuncin zuciya. Kuma wallahi idan mutum yana yanke zumunta, Allah bai karɓar addu'arsa. Wannan tun al'umma baya, an ce zamanin Annabi Musa alaihi salam, annabin Allah ne, ga Harun annabin Allah, ga al'ummarsa sun taru suna roƙon Allah, sun yi sun yi sun yi addu'ar, Allah ya ƙyale su bai karɓa ba. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, kai ne ka mana alƙawari, kace mu roƙe ka ka amsa, gashi mun roƙe ka mun yi mun yi kaje ka ce Allah bazan, Allah ya ce bazan karɓa maka ba ya Musa. Me dalili ya Rabb? Yace a cikin nan naku akwai mutum kwara ɗaya da ya yanke zumunta, yana cikin ku, bazan karɓa addu'ar ku ba. Annabi Musa ya ce, ya Allah, nuna mana shi in kore shi. Allah ya ce mun ba ma tonan asiri ya Musa, kayi wa'azi akan yanke zumunci, ka ce duk wanda yake zumunta ya je ya sadar. Annabi Musa ya wa'azi mai zafi, da aka jima sai wani ya ɗan yi duku-duku ya sha kwana. Ashe shi tsakanin shi dan wanshi an samu matsala, ya yanke zumunta da shi. Da ya je ya dawo nan da nan sai Allah ya karɓa addar Annabi Musa. Sai Allah ya ce, ya Musa, yanzu na karɓa addar ku saboda mutumin da ya laifin ya gyara. To yan uwa, idan annabin Allah yana roƙon Allah, annabin Allah ya ce amin, al'umma ta ce amin, saboda mutum ɗaya a ƙi karɓar addu'a saboda ya yanke zumunci, kaka mu a yanzu. Ashe shi sa mu shiga matsala mai ta cewa ya Allah, Allah ya ƙyale mu. Saboda cikin nama akwai waɗanda suke da matsala da yawa, sun yanke zumunta tsakaninsu da yan uwansu. Wani saboda matar shi, saboda matar shi ma zai iya gabar ɗan uwan shi. Wani saboda abin duniya, wani saboda abin da bai ta haka ya karya ba. To kaji, in kana cikin waɗanda suke yanke zumunta, wallahi ka gyara.
Idan kana cikin al'umma ba kai ba, addu'a su ma Allah bai karɓa. Kuma wannan ya tabbata har cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi ya kawo labari, ya ce ɗaya daga cikin magabata, Abdullahi dan Umar dan Mas'ud, idan zai roki Allah sai ya ce, to jama'a, ina gama ku da Allah, in dai a cikin nan naku akwai wanda yake zumunci ya tashi bar gurin mu, saboda muna so mu roki Allah. Haka Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, anshadullah qati'ir rahim, muna gama mai yanke zumunta da Allah, in dai har yana cikin mu ya tashi tahi, fa inna nuridu an nad'u rabbana, dan yanzu muna so mu roki Ubangijinmu. Ashe idan har kai kina cikin mutane ba karɓar addu'a su, ya taka me ya ka maka wannan matsala? Shine yanke zumunci. Da haka ƴan uwa masu girma, ƴan uwan imani, ya kamata mu gyara. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yarda, ya rawaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce akwai mutane guda uku ba sa shiga aljanna, inji manzo Allah. Mutanen nan guda uku ba sa shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Mutum na farko, mudumin khamar, mutumin da kullum yana cikin maye, bai fita daga cikin wannan ba sai ya sha wannan. Shi kullum ɗan ruwa ne, yana cikin giya, ko yana cikin solution, ko yana cikin wiwi, ko yana cikin turamal. Wannan mutum idan ya mutu baya shiga aljanna. Wa qati'ir rahim, manzo Allah ce da mutumin da ya yanke zumunci bai gyara ba har ya mutu. Ya yanke zumunta, bai ƙoƙarin gyara wannan zumuncin da ya yanke ba har mutuwa ta same shi, manzo Allah ce bai shiga aljanna. Sai na uku, mutumin da yake gaskata sihiri. Wai ba ka ji amma sihirin ba, ka yarda da sihiri abu ne wanda yake daidai ne, wannan kadai idan ka mutu da shi ranar tashin alkiyama baka shiga aljanna. Allah ya kare mu. To da haka ƴan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara. Kamar yadda na faɗi, galibi yanke zumunta yakan faruwa ƙarƙashin ababe guda biyu: wa in ma abin duniya, wa in ma ɓangaren mata. Mata sukan taka rawa sosai ɓangaren yanke zumunci. Kai har ma waɗanda suke uba ɗaya, za ka iya samun mata sun yanke zumunci tsakaninsu. Saboda me yasa? Saboda ɗiyan kishiyarta ne. Idan ta tashi ba za ta huɗu magana ga 'ya'yanta ba akan wa'incan magana mai kyau. Wannan sai ya sa su taso ba sa zumunci tsakaninsu. Wata matar tana ganin ita samun natija ga mijinta ta mallake shi, sai dangin shi ba sa rabuwa gare shi. Ka za ta je gurin malamai a yi aiki a raba tsakanin shi da uwar shi, tsakanin shi da baban shi, tsakanin shi ma da dangi. Malamai za a ce ko bokaye, malaman tsubu, tsakanin shi da dangin shi, wai ta roki Allah fa wa shiga tsakaninsu, dan uwa da dan uwa. Manzo Allah ce duk wanda ya raba tsakanin zumunta, Allah ya raba tsakanin da rahama har tashin hal abadan, ba shi ba rahamar Allah har tashin alkiyama. Shi sa Saudiya mata sukan taka rawar gani akan zumunci ya lalace. Zaka samu wani saboda matar shi ne kawai ya yanke dangin shi gaba ɗaya, baro shi, wasu bata mai, wasu sun ce mai kaza, wasu sun tsane shi, wasu bisa san shi. Shi yasa ya kamata mata su ji tsoron Allah. Idan kika zamanto mai ba da tarbiyya ga 'ya'yanki, mai kudatar da su zumunci, dalili da wannan Allah madaukakin sarki sai ya gyara halayenki, Allah ya sake daga cikin bayan Allah na gari, ya sake aljanna. Idan kika zamanto mai dalilin yanke zumunta, Ubangiji tabaraka wataala zai yanke rahamarsa tsakaninki da shi tun daga duniya har lahira. Idan Allah ya yanke maka rahama tun duniya, ai ka shiga uku, duk al'amarinka ya lalace. Balle ka tashi gaban Allah, ba mai shiga aljanna Allah sai da rahamar Allah. Haka manzon Allah ya ce. Hasabe suka ce, walau anta ya rasulullah, ko da kai ma baka shiga aljanna sai da rahamar? Sai ya ce ko ni, sai Allah ya dirme yana cikin rahamarsa. To duk wanda ke yanke zumunci, ko yayi dalili aka yanke zumunta, Allah ya yanke rahama tsakanin shi da shi hal abadan. Da haka ya kamata mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu kyautata, mu sanar da zumunci a tsakaninmu, don Allah madaukakin sarki ya rahamce mu. Saboda haka idan mutum yana so Allah ya yalwata mishi rayuwa, yayi ƙoƙarin yaɗa zumunci a rayuwar shi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da daga dagan mu. Allah ya sa mu cikin masu zumunci da dangin mu. Allah ya gafarta mana kurakuran mu wanda suka bata tsakanin su a dangi da dangantaka, Allah sa su gyara. Allah ka ɗauka addinin musulunci da musulmi. Allah ka saukar da albarka da alkhairi a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin shi. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ɗauka addinin musulunci da masu taimakon addini. Allah ka sanya albarka a cikin dukiyarsu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.